جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
444 kuma 30 ga watan tara shekara ta 2022. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komi ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke karatu cikin wannan littafi, Shakhsiyatul Muslim kama ya subu al-Islam fil Kitabi was Sunnah, na babban malami al-Doktor Muhammad Ali Al-Hashimi, Allah ya masa rahama. Littafi da ke bayani akan yadda ya kamata musulmi ya kasance kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani da hadisi. A karatunmu da ya gabata muna magana ne dangane da al-muslim ma'a walidai, musulmi tare da iyayensa, ya ya kamata ya mu'amalanci iyayensa. Mun je inda malam ya shimfiɗa da cewa haƙƙi na biyu bayan haƙƙin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine haƙƙin iyaye. Allah ta'ala ya gwama bautawa Allah da da'a ga iyaye. Allah ta'ala ya ce wasainal insani biwalidayhi ihsana, wasainal insani biwalidayhi ihsana, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wani wuri ya ce wasainal insani biwalidayhi husna, wani wuri ya ce wasainal insani biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahan, har zuwa karke inda muka karanta hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala shi kara masa yadda, ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin jeran giyan aikin alheri wanne yafi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah akan lokaci. Yace nace sannan me? Sai Annabi ya ce birrul walidaini. Yace sannan me? Sannan jihadi saboda Allah. Ina ganin wannan gabar muka kwana kai, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ta'ala ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce laqad ja'ala rasulul murabbi al-azim birra al-walidaini bayna a'zam amalaini fil islam. Yace haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon nan al-murabbi, mai raino, mai tarbiyyan kowa, mai girma, ya sanya ɗa'a ga iyaye ya zan cikin mafi girman ayyuka guda biyu a cikin musulunci. Wasu ayyuka ne? Sai ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokaci, wal jihadi fi sabilillahi, da kuma jihadi saboda Allah. Malam yana ishara ne game da wancan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud. Ina fata mun gane, da ya ce ayyul amali ahabba ila Allah. Yace was salatu imaduddin. Sallah dai shine ginshikin addini. Ta yanda idan aka rasa shi komai na addini ya kwanci, ya lalace. Wal jihadu zirwati sanamul islam. Shi kuma jihadi shine tsororuwan tozo na musulunci. Mala ya ce fa ayyi maqamin karimin jalilin ko ahalla rasul sallallahu alwalidaini. Kenan wani matsayi ne mai girma maɗaukaki wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bai wa iyaye ko ya saukar da iyaye kenan. Kaga kenan iyaye suna da girma, suna da daraja, suna da wato kambi na musamman, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo shi sahu na biyu cikin manya-manyan ayyukan alheri. Yace wa ya'ti rasula al-karim rajulun yubayi'uhu ala al-hijra. Sai aka samu ga wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi mai girma, yana ƙoƙarin yayi jihadi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai'a akan hijira, wal jihad, da kuma jihadi. Yabtagi al-ajra min Allah ta'ala. Abin da yasa yake son ya hijiran nan, abin da yasa yake son ya jihadin nan, yana neman lada ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Fa yatarayyasu fi qabulihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai gashi yana jinkiri wajen karɓar mubayi'an mutumin nan. Wa yas'aluhu, sai ga annaba na tambayansa, fa hal min walidayka ahadun hayy? Mutumin nan ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Yana ƙoƙarin ya mubaya'a, in za a yi hijira da shi za a yi, in za a yi jihadi saboda Allah da shi za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, shin akwai wani cikin iyayenka da ke da rai? Tsohonka yana da rai? Ko ko tsohuwarka tana da rai? Ko ko dukkaninsu suna da rai? Fa yaqulu ar-rajulu na'am. Mutumin nan da ya zo yana sai ya mubaya akan jihadi, sai ya buɗe baki sai ya ce, ya Rasulullahi, eh, suna da rai. Kilahuma, bal kilahuma, ya ce dukkaninsu suna da rai. Fa yaqulu ar-rasul al-karim, annabi sallallahu alaihi wasallam mai daraja sai ya ce, fatabtagil ajra min Allah ta'ala. Ku ji magana nan. Yanzu iyayenka da dare, sannan kana neman, kana zuwa can wani wuri kana neman wani lada daga Allah tabaraka wa ta'ala. Fa yujibuhu ar-rajul, mutumin da ya buɗe baki sai ya ce na'am. Ya ce eh ya manzo Allah, lada nake nema, hanyar aljanna nake so a sauƙaƙe. Fa yaqulu ar-rasul al-barru rahim, annabi sallallahu alaihi wasallam mai cikakken da'a, mai cikakken alheri, mai rahama, mai tausayi, sai ce farji ila walidayka, koma wajen iyayenka, fa ahsin suhbatahuma, ka kyautata zamantakewa da iyayenka, ba sai ka je jihadi ba, za ka shiga aljanna. An ji wannan hadisi da kyau? Ku kalli matsayin jihadi saboda ku kalli matsayin jihadi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zirwati sanamin islam, tsoron ruwan tozon musulunci. A ɗaukaka musulunci, kai jihadi don addini ya ɗaukaka. Annabi ya ce ɗa'a ga iyaye ya fi su, ya fi shi lada. Kyautata ma iyaye ya fi wannan ɗin lada. Aljanna gidan yaro bai sani ba. Haka ne? Aljanna a gidajenmu ba mu sani ba. Yau dai duk fafutukan nan da ake, me muke nema? Na? A ku faɗa da ƙarfi. Me muke nema? Aljanna ko? Wani mana babansa na nan, wani babarsa tana nan, wani duka suna nan. In baba da mama ba su nan, ƙanin babansa yana nan, ko wan babansa yana nan. In duk ba sa nan, ƙannan uwayensa suna nan, ko yayin uwayensa suna nan. Haka ne? Kaga aljanna, wato abin da wai wani ke cewa magani a gonan yaro. To ga aljanna. Wa me siye? Za ka siya? Kana kallo na. Za ka siya aljanna? Amsa min. Za ka sai aljanna? Eh? To banda kiuya. Duk wanda ke kiuya in maman shi ta aike shi ko baban shi ya aike shi, to ina ga wannan ba da gaske ke son aljanna ba. Ku ba ni amsa, ko da gaske?
A'a.
Ku bar yaran nan su amsa. Yanzu duk wanda baya zuwa sako zai shiga aljanna kuwa? Wanda bai zuwa kai niƙa zai shiga aljanna kuwa? Wanda aka tura shi makaranta ya maƙe yana zai shiga aljanna kuwa? To za a gyara ko ba za a gyara ba? Da ɗebo ruwa, da kai niƙa, da shara. Allah ya mana gudu. Su waɗannan ba su isa zuwa gona ba, amma masu zuwa gona su ma duk abin da ban mamaki. Samari cin tuwo suka iya, ba su iya nemo tuwo ba. Abin da zai baka mamaki, ka ga mutum ya doka suhuti, in gaya maka, ya je dakali yana zaune, ko kunya baya ji. Rigan baban shi dukun dukun, bai iya wankewa shi ba, bai iya goge mishi ba, bai ma iya so sabulun ya bashi ba. Anya za a shiga aljanna kana guga, kana guga, kana siyan data, kana sati a hula. Shi albarkacin haihuwa babanka ya samu ma dai dan fito kalkal, shi ma a ce dai ya haihu.
Anya ana son aljanna nan da gaske? Kai alaman tambaya. Allah ya shiryatar da mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, in dai aljanna kake nema, lada kake nema, to ba maganan jihadi ba ne, jihadin ka na gidanka. Je ka kyautata ma iyayen. Wa fi riwayatin lishaykhaini, a wani riwayar da Buhari da Muslim ya ce, ja'a rajulan fasta'adhana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fil jihad. Wani mutum ne ya zo wajen annabi ya nemi izini, yana son ya tafi jihadi. Faƙala, sai annabi ya ce, a hayyin walidaka, iyayenka na da rai? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala fa fihi ma fajahid, ya ce to kai je kai jihadi cikin al'amarin iyayenka. Malam ya ce lam yaftar rasul sama alqa'id, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba da fatawa ba, bai waiga ba, alhalin annabi shine sallama jagora. Wa huwa yu'abbi al-kata'ib al-jaysh lil-jihad, yana ƙoƙarin shirya kata'ib, wato yana ƙoƙarin shirya bataliya na jihadi. An yazkura bi qalbihi al-insani arrafiq, manzo Allah bai gushe ba, bai manta ba, duk da wannan tsanani da ake ciki, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai sauna ba, yana ƙoƙarin tunawa a cikin zuciyar shi wanda yake cike da tausayi, yana tunawa da dha'aful walidai, raunin iyaye, wa hajatihima li ibnihima, da kuma irin buƙatuwar da iyaye suke da shi ga ɗansu. Fa yasrifu hadha al-mutatawwi, annabi sai yana ƙoƙarin ya juyar da wannan mai ƙoƙarin tadawwu'in lil jihadi, yana ƙoƙarin ya je tatawwu'i na jihadi an tatawwu, annabi ya kauda shi akan wannan tatawwu'in. Wa yalfitahu bi rafqin ila al-inati bi walidayhi, ya fuskantar da shi cikin kwanciyar hankali akan ya je ya kula da iyayensa. Wa innahu la fi hajatin ila kulli sa'idin, tare da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman, yana cikin tsananin buƙatuwan dukkan wanda zai taimake shi, yadribu bi sayfi ana zat, wanda zai amfani da kan sakari takobi da zai sara ya suke abokin gaba, amma tare da yana da buƙatarsa, annabi sai ya shiyatar da shi ga abin da ya fi wannan muhimmanci. Fa taqdiran minhu sallallahu alaihi wasallam, taqdiran minhu sallallahu alaihi wasallam li khuturatil birri bil walidayn. Annabi sallallahu alaihi yana girmama haɗarin da kyakkyawan gwaggwaɓar lada da ake samu idan an yi da'a ga iyaye, wa husnul qiyami ala shu'unihima, da ƙoƙarin da kyautata tsayuwa akan al'amarin iyaye fi manhajil islamin kamil, a cikin tsarin musulunci wanda cikakke, almutawazin alfarid alladhi rasamahu Allah li sa'adati al-insan, tafarki kwara ɗaya tilo wanda Allah ta'ala ya tsara shi don sa'adan ɗan adam, tsarin musulunci ba. Allah ta'ala ya mana gudu. Saboda haka al'amarin iyaye yana da girma. Saboda haka ‘ya'ya, mu daina sakaci da al'amarin iyaye. Wanda duk ya san yana da matsala da iyaye tun yau ba sai gobe ba, yana tashi nan ya je ya tuba. In ba haka ba yana cikin haɗari. Ina fata mun gane. Kuma su iyaye, kamar yadda muke faɗa, ba wai maganar su sai ka yi ka ce ba za ka yi, a maganar ya zan suna jin, ba sai sun ce tir ba, ba sai sun ce Allah ya isa ba, ba sai sun ce Allah wadai ba, ba sai sun ce Allah tsine ba. A'a, zafin abin da kake musu kawai, wallahi sai ya shafi rayuwar. Da yawa al'amuran da ke faruwa a yau, kaga duk abin da ka kama ya kwanci, duk abin da ka sa gaba ya lalace, duk inda ka sa gaba ba nasara, wallahi ko wajen tsofaffin nan akwai matsala. Kuma ba malaman da zai maka addu'a kamar yankan wuka iyayensu, irin iyayenka babu. Allah ta'ala ya taimake mu. Malam ya ce, walamma ankarat umm Sa'ad bin Abi Waqqas alaihi islaman, lokacin da mahaifiyar wato Sa'ad bin Abi Waqqas ta yi inkarin musuluntarsa. Kun san Sa'ad bin Abi Waqqas kakan annabi ko sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta, mamarsa bata yadda ba. Ta yi ta yi da shi ya komo ya fadawo addinin nan na gargajiya, in ba haka ba Ga matakin da za ta ɗauka. Wa ƙalin da ta kalli Sa'ad bin Abi Waqqas ta ce da shi, imma an tarja ila islamika an islamika, ko dai ka dawo musuluntan nan da ka ce kayi ka bashi, wa imma an adriba an ta'ami hatta amut, ko kuma na fara yajin cin abinci har mutuwa. Kuma Laraba suna irin wannan, idan ɗa ya mazguna ma iyaye suna son ya dawo cikin hayyacin shi, sai uwan ta ƙi cin abinci. Amma wani ina karatu a nure ne ya ce ai da yanzu ne, ce sai dai ta nemi wani a tare ta. Haka ne? To ɗan yau da za ta aje abinci ma ya je ya sace? Da yawa 'ya'yan yanzu yunwansu ya fi masu muhimmanci akan yunwan iyayensu. Shi dai ya ƙoshi, maman shi koko'o, ita dai ta ƙoshi. Baka gani ba, wani can kaka, wani can a dangi yana gugu-gugu ya dage ya innan shi ko wata 'yar uwar shi galleliyar leshi ya aiko mata da shi. Yar yau sai ta sace ta ce mama ina ke na wannan zanin, ka ɗauka a sai mata slippers ɗan Madina, ta ɗauke ta ba ta takate ba. Allah ya kyauta, Allah ya shaitar da mu. Kuna ji, mamar Sa'ad bin Abi Waqqas ta ce ko dai ka daina musuluncin nan ko kuma ba zan sake cin abinci ba har in mutu. Fataksibu ma'arratan arabu, sai ka bar mummunan tarihi a cikin Larabawa a ranka aibata ka daga wanda ya kashe uwarshi. In sai yaqulun, domin Laraba za su rinka kiranka suna cewa qatil umma, ga wanda ya kashe mahaifiyarsa. Za ta biyo mana wannan. Ga wanda ya kashe mahaifiyarsa nan. Kun gane ko? Ajaba ha Sa'ad. Sa'ad da ya tashi ba ta ansa sai ya ce, Salamina wallahi law kana laki mi'atu nafs. Ki sani wallahi in kina da rai kwara 100 wa kharajat nafsan nafsan, gangaran nan suna fita, ɗaya ya fita a gabana, yanga yanda kike kakari kike wahala, ɗayan ma ya sake fita, 99 su fita a gabana, ma raja'atu an islami, wannan addinin ba fita, ba zan dawo gabarin musulunci na ba. Haka sa ya gaya mata, haka kaman yayi bajinta ko saboda aqida. Kun gane ku? Wa sabarat ummuhu yawman fa yawmayn, mahaifiyar nasa haka nan ta dage kwana ta yi haƙuri, kwana ɗaya ta ƙi ci ta ƙi sha, kwana biyu ta ƙi ci ta ƙi sha. Wa fil yawmi salis, rana ta uku, ajhada hajju haba, yunwa ya kai ta ƙasa, maqaimat aiko ta ce a kawo abinci. Sai ta ci abinci. To ba shi ne shahid ɗin ba, bari ku ji. Bari ku ji abin lura. Ai haka gashi da an dara ana ganin ya bajinta ku. Ya burge ko? Yana da aƙida. Ɗan izalan gaske ne. Kamar da yake faɗa. Sai mutum ya tafka rashin kunya ce sunna. Ko ba ka bane? Ba haka sunna take. Malam yace wa anzalallahu ta'ala qur'anan. A sanadiyar wannan abin da uwar Sa'ad, a sanadiyar wannan abin da Sa'ad ya ga mahaifiyarsa, sai Allah ta'ala ya saukar da Alqur'ani. Talahu Rasulu sallallahu alaihi wasallam ala almuslimina. Ko sai ga manzon Allah yana karanta wannan aya ga musulmi. Fihi, a cikin wannan aya akwai itaban li Sa'ad, ana zargin Sa'ad ne. Kun gane ko? Ala shiddatihi, akan tsananinsa da kausasa bayani da yi ma ummihi da uwarsa fi jawabihi laha, wajen ba ta amsa. Kun gane ko?
Tabbas abin da yake a cikin zuciyar shi haka ne daidai da musulunci, ba dawowa. Amma amsar, ina ba da magana, hanyar da aka bi wajen ba da amsar ba daidai ba ne saboda matsayin uwa. Kun gane ko? Sai Allah ta'ala ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Haka ne? Allah ya ce wa in jahadaka, idan iyaye suka jayayya da kai, suka matsa maka, suka tilasta maka wa abin da suke so, ala an tushrika bi, ka haɗa ni da wani, ka sa tarayya, abokin tarayya gare ni, wanda wannan abin da suke umurtar ka ɗin ma laysa laka bihi ilmun, ba ka da wani ilimi akan Allah ta'ala ya ce a yi, to fala tuti'huma, kar kai masu da'a. Amma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, Allah ce ka zauna da su a duniya, kai mu'amala da su bisa tsari da kalmomin da shari'a ta yadda da shi, ta amince da su. Nan Allah ta'ala yana tarbiyyantar da mu, ta sa ta riga ta faru ta wuce, da ba da mun gani. Amma kalmar da ya faɗa, kaga nan kamar an yabe shi a matakin farko, matsayinsa da ba zai dawo ba. Amma kalmar da ya faɗa sai aka yi masa gyara. Wa sahibu ma fi dunya. Wannan ita ce ka'ida. Allah ta'ala ka shaita da ku kalla mana yadda Annabi Ibrahim ya yi da mahaifinsa. Kalli farkon wa'azi. إذ قال إبراهيم لأبيه آزر، على أبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. Ko كذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض ليكون من الموقنين, har zuwa ƙarshe. To ba nan baka dawo cikin suratul Maryam. Ko inda ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Baba, ya abati, kalmar ya
Girmamawa ce.
Ya girmama shi, ya ce ya babana, bi ma'ana ya abati, babana, lima ta'budu ma la yasma'u, me ya kai ka baba kake bauta wa abin da baya ji, wala yubsiru, kuma baya gani, wala yughni anka shay'a. Baba, wannan abin da kake bauta ma ba zai amfana da kai komai ba, ba zai kare ka daga komai ba. Har inda yake cewa ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna min ash-shaytan. Baba, wa'azin nan da nake maka wallahi ƙauna ce irin ta da uba. Inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman. Ina gaya maka wannan ne dan ina jin tsoron kada wani azaba daga Allah mai rahama ya shafe ka. Fatakuna li shaytani waliya. Idan ka zama majibinci ga shaytan. Har ga Allah Ibrahim, Annabi Ibrahim bai san wannan zai daga hankalin baban shi ba. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Baba, Ibrahim, aragibun anta. Yanzu kana kaucewa ne kai an alihati ko gabaran allolina ya Ibrahim, kai Ibrahim, la illam tantahi, wallahi in baka bari ba, wallahi in baka hana ba, la arjumannaka, wallahi sai na jefe ka. Wahjur li maliya, fita gaba nuri. A a a, salamun alaikum. Baba, ayi haƙuri. Allah ya hushi zuciyarka, shine ma'ana salamun alaikum. Allah ya hushi zuciyar ba. Sa astaghfiru laka rabbi. Zan koma ta roƙa maka Ubangiji na gafara. Kuma na san ba zan zama mara arziki ba game da roƙon Ubangiji na, Ubangiji na zai amsa mini. Akwai darasi mai yawa akan wannan ƙabiya.
Kaga daga cikin darasin ba ladabi ba ne wai kai ka kawo ƙarfi ana dukan ka ka tsaya a daka a gani, ba ladabi ba ne. Haka ne? Kuma a lokacin da kake wa'azi ya husata, ba ladabi ba ne ka ci gaba. Abu na gaba kuma, duk abin da ya fi ƙarfinka bai gagara Allah ba. Idan ka ba da shawara ko ka ce ai kaza aka ki, musamman wanda yake babban ka ne, ba fito na fito da shi za ka yi ba, addu'a za ka koma kai ta yi. Ko liman ne kana sai hada sallah yake, ba fito da fito na, in ma kana ganin gaskiya ne ka ce Allah ya sa limai hana mana sallah. Da ba daman gani. Kafin a zo masallaci kai ta zikirin Allah ya sa a hada sallah, Allah ya sa a hada sallah. Idan ka zo ba hada ba kai shiru, Allah bai karɓa da ka ba.
Da an zo a ci ɓaci. To ba su samu ba.
Ka gani ko? Allah ya kyauta. Mun gane ku? Wannan ladabi ake karantar da mu. Ko shugaba ne ya ɗau wani tafarkin da kake kallon wannan tafarkin ba ita ce ba, to ba ta waye ba ne, ba fito na fito ba ne, ba zagi ba ne, ba cin mutunci ba ne. A'a, koma ne kai ta da Allah gane da shugaba, Allah sanya shi akan hanya, Allah sa ya fahimta. Ina fata mun gane, ka raba dare, ka raye dare, kai tai har Allah ya gane da shi. Ba ku ga matsayin Sayyidina Abubakar da Umar ba? Allah ya jefa ma Umar wani ilhama. Dama annabi ya ishara cikin al'umma ta akwai almuhaddathuna ko wanda Allah ta'ala kan datar da su da bayani. Har ma ce inda akwai wani annabi da zai biyo bayana da Umar ne. Umar ya ga rayuwar da aka wuto. In aka bar Alƙur'ani a haka, ba a yi wani tsari da za a ba shi kariya ba, ga mahaddata na tafiya, za ba a samu matsala. Mahaddatan ba su da yawa, gashi suna ta mutuwa ko a kashe su wajen jihadi. Ba abin a ce su daina zuwa ba, in ma ba su je jihadin ba za su mutu a gidajensu. Ya je ma Sayyidina Umar, Abubakar da shawara. Ina kallon Ƙur'anin nan a yi masa wani tsari. Alarammomin nan da suka rage a be su, a tattaro, kowa ya tattaro abin da ya haddace, ko kowa ya tattaro abin da ya rubuta, a samu littafi ƙwara ɗaya a rubuta ƙur'anin nan tun daga farko har ƙarshe. Ina jin tsoron nan gaba idan alarammomi suka ƙare, to za a rinƙa misin wasu ayoyi kenan. Sai na Umar Abubakar bai fahimci haka ba, ya ce la bid'a, zamanin annabi ba a tara ba, wadda ka ba zan yi ba. Umar ya ce wallahi fiye khair, wannan abin da nake gaya maka akwai alheri a ciki. Abubakar bai fahimci alherin da ke ciki bai ce ba zai yi ba, kuma shi an wuka shi an nama. Yayi ya faɗa ya ce ai akwai alheri, ya ce ba wani alheri. Ce to shi kenan na barka lafiya. Tashi ya koma gida. Kullum sai da na Umar idan ya tashi sai ya daga hannu inda Rabbul Izzati, sai ya Allah ka fahimtar da khalifa, ka fahimtar da sayyidina Abubakar abin da ka fahimtar da ni. Allah ta'ala ku ya fahimtar da Abubakar. Sai ga Abubakar da kanshi yake nemo Umar, ya ce na fahimci maganar nan da ka faɗa akwai alheri a ciki. London ake setting committee ko ƙarƙashin jagorancin Zaid bin Thabit ko aka ce kai ne gangaren alaramma, kai ciyarin wannan kwamitin, ga membobi nan ka bi su alarammomi kenan, kowanne ka je ka tattaro. Sayyidina Zaid bin Thabit Allah ta'ala shi kara mishi yadda, bai yadda ya taƙaita da alarammancin shi ba, shi sai yana bi yana tuntuɓan alarammomi, abin da aka samu a rubuce a rubuta, Wanda ba shi a rubuce amma an haddace a rubuta. Har cikin wato aikin da ya bashi, ya ce idan aka samu saɓanin akan lahaja na wata aya, wannan ruwayar wannan ko lahajan wannan ya bambanta da na wannan, na wannan ya bambanta da na wannan, ya ce a samu lahajan Qurayshawa a rubuta da shi, dan annabi ba Qurayshi. Wannan shine jami'ul Qur'an na farko da aka yi. A lokacin an rubuta ba ɗigo, ba wasali, ba ko ba gaure ba. Aka je aka yi waɗannan, shine jam'i na farko. Aka zo jam'i na biyu zamanin Usman ko aka zo dai a ƙarƙashin Abul Aswad ad-Du'li, aka fitar da maganan ɗige-ɗige da wasu sila da sauransu. A shahid ana shine yanda Sayyidina Umar bai koma yana faɗa yana fito na fito, za mu sunna ka ce za ka hana. Ina fata mun gani jama'a, haka ake zama da manya. Ba fito na fito ake da su ba, ba musu ake da su ba, ba zagi ake da su ba. Ko da kana ganin kuskure, su ci albarkacin shekarunsu, su ci albarkacin gabatansu, su ci albarkacin faran gashinsu. Ba za ka gane mahimmancin wannan ba kai ma sai karatun ya zo kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min ijlalillahi ta'ala ko ikrami li shaykhil muslim. Na da gasken girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, girmama ma'abocin hurhura musulmi da hamidul Qur'an, mahaddaci ko makarancin Alqur'ani. In ka girmama su, Allah ka girmama. Dan Allah ya ce a girmama su. Kuma dai wanda ya haife ka ai ya hurhura ko bai ba? Ko ba na amsa? Ai ya girma ko bai girma ba?
Kun buɗe baki. Samarin nan.
Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka almuhim a daina fada da manya. Allah ya taimake mu. Malam ya ce wa fi qissati Jurayj, haka nan cikin kissan Jurayj al-abid, wannan mai bautan, ibratun baliga, akwai abin lura wanda ya kai makura fi ahammiyati birrul walidaini, wanda ke nuni akan mahimmancin da'a da kyautata ma iyaye, wal musara'ati fi ta'atihima, da gaggawa da rage-rage wajen yin masada'a. Tana izna da ummuhu yusalli. Jurayju yana sallah, sai mahaifiyarsa sai ta kwala masa kira. Fahimci kisan nan da ke. Jurayj wani ustazu ne na giya mai martaba. Ko kuma in canza ce na giya wa sarkin musulmi. Kun gane ko? Saboda san ya keɓe ya bauta wa Allah, ya nisanci mutane, ya koma can daji. Ya ɗan ƙirƙiri ɗan bukken shi, in ya je sallah kawai yake sai ibada. Wannan mahaifiyarsa sai ta buƙaci ta yi magana da shi, tana neman sa. Kun gane ko? Ta je inda yake. Da ta je, izna da ummuhu, mahaifiyarsa ta kwala masa kira, huwa yusalli, yana sallah. Ta ce Jurayj, ta kwala mashi kira, fa qala rabbi ummi am salati. A zuciyar shi ce Allah, ina sallah ga mahaifiyata tana kira, wanne ya kamata ne? Kun gane ko? Wato irin ya tsaya cak yana tunani. Wa ikhtara salatahu, sai ya zaɓe ya ci gaba da sallar shi. Bai amsa ba. Wa nadatu thaniya, ta sake kira shi na biyu, ya Jurayj. Falam yujibha, wallahi bai amsa mata. Wa baqiya fi salati, ya ci gaba da sallar shi. Wa nadatu thalitha, ta sake kwala mishi kira na uku, ya Jurayj. Falamma lam yujibha, lokacin da ta ga bai amsa mashi ba, bai amsa mata ba, da alaihi, sai ta yi masa mummunan addu'a. Bai ta ce Allah ya maita Allah wa ta yurihi wujuhal mumisat.
Ce kar Allah ya kashe shi sai ya haɗa shi da fuskar ko makircin mata. In kira shi yana ji na yi banza da ni? Allah kar ka karɓi rayuwar Juraiju sai ka fitine shi da mata. Sai ka haɗa shi da fitinar mata. A'a. Wa zalat mumisin bira'in. Ana nan sai wata mata. Allah ta'ala ya kaddara sai ta je ta lalata ta zina da wani makiyayi. Fa hamalat bi. A sanadiyyar zinan da ta yi da wancan makiyayi sai ta ɗauki ciki. Falamma khashiyat infidah amraha. Lokacin da ta ji tsoron al'amarin ta ya wato abin da asiri ya tonu a ji kunya. Ta je tana gaya ma wannan, na fa ɗauki ciki, yanzu ya za a yi? Qala la harra'i, makiyayin sai ce da ita, in su ilti an abil mauludi, duk wanda ya tambaye ki waye miki ciki, wane ne uban wannan yaron, fa kuli, ki ce da shi Juraidul Abid, Juraid ustazin nan, ki ce shi kuka ne wannan ta'asa. Fa qalat, haka nan ko aka tambaye ta, ta bada amsa. Wa habban nasu yaqribuna sum'at Jurayj. Jama'a sun taru, wance ba ta samu ciki, gashi ba ta da miji, aka tinkire ta, ina ki, waye miki ciki? Tace Jurayju ma. Jurayju ke Jurayju munafikin Allah. Jurayju bai aune ba, kawai yana sallah mutane suka afka masa da duka da zaki, kankashe kwabo an rusa wannan sauma'a ɗin nashi, wannan wajen da ya keɓe da ya ware ya gina yana bauta, suke fata-fata da shi. Wakta da wal Hakim lissaha, haka dai har aka kai shi wajen alƙali. Bayan an kai shi wajen alƙali, aka saida mashi, aka tsaida masa da hukunci irin na wannan lokaci. Bainama huwa ala tariq, an zo da shi ana jaye da shi daga kotu akan hanya. Tazakkara du'a ummu, sai tana wannan fitinan na tana addan uwa ta ce, bakin uwa ne. Fatabassam, amma dai sai ya murmushi. Walamma qudima lil iqabi, lokacin da aka zo za a tsaida masa da haddi, istamhala, sai ne ma a jinkirta masa hatta ya salli raka'atain, har ya sallar raka'a biyu. Aka ba shi dama ya je sallah. Da ya je sallah, thumma talaba al-gulam, sai je wajen ina yaron da aka ce ɗana ne, shi gashi. Sai je wajen yaron, wa hamasa fi udhnai ko fi udhni, ya je bakin kunnen yaron sai ya rada. Wani ruwa aka ce soki cikin yaron, ya ce takallam ya babu, man abu man abak, yi magana, waye babanka? Qala abi fulan ar-ra'i, wane ne ai makiyayin nan, shine babana, shi ya ciki na. Bi sautin murtafi, kowa yana ji. Mun gane ko? Fa hallala nas, mutane suka daga murya, la ilaha illallah, wa kabbaru, Allahu akbar, wa qalu, suka buɗe bayan sai nu'idu bina sawma'atika fiddatin wa dhahab. Kai haƙuri, kace bari a je a maida masa da wajen ibadansa, yanzu za a yi masa ginin zinari ne da azurfa, ya zama wali. Mun gane ko? Wa qala la, sai ce ba ɗaya ba na so, bala idu haka ma kanat min turabin wa tin, kuma da man da rumfana na taɓo da yanku, ƙasa da taɓo kawai a gina min shi yadda yake. Shahid anan, me ya illace shi? Ku kalli abin da yake ba jama'a. Me yake yi? Me yake yi? Sallah. Mamarsa ta kira shi, bai amsa ba.
Duk da yana ibada ta masa baki, saboda hakkinta a wannan lokaci ya fi girma akan abin da yake. Yana sunna ne, ita kuma ansa kiranta me? Na? Na taɓa gani a Sudan, yara suna ƙwallon ƙofar gidanmu. Maman ta fito da gudu, tana ya Muhammad! Yana na'am. Ya Muhammad, ta'ali ya Muhammad! Yana daqiqa mama, daqiqa mama. Kuna ji magana? Wai ta bashi minti 1.
Sai ya gama cin ƙwallon.
Minti 1 mama. Ta ƙasa ta sake kwala mishi kira, ya Muhammad, ta'ali ya Muhammad. Ce waish, aish mama, wallahi ma inda ki saba. Wato irin tsawon nan. Wallahi ba ki da haƙuri mama. Ta bar ƙwallon ya tafi. Ba ki da haƙuri. Ba inda ki saba. Allah ya kyauta. Yana ƙwallo. Ka ji ko? Kana ƙwallo. Mamanka ta yaka ta ce ka zo raka. Ka ce ganin in ka sake bugawa ƙwara ɗayan ka sake bugawa ka bari. Baya halarsa. Kowane irin wasa kake tsohon ka ya kira ka ko tsohon ka ta kira ka. Wa an yatruka al-ma'asiyata fi Take ka bari.
sa'atiha.
Kai haka kawai ka daga zaka buga penalty ya gija ko bugun daga kai sai gola. Sai tsohon ka ko aka zo aka ce ka lala ana kira misali. To in ka sake bugawa ka bari. Ai yanzu ɗauki rigan ka kawai ka juya da gudu. In ka buga to ka ja ma kanka jangon. Ko an buga ma ba za a ci ƙwallon ba ko? Tunda da ba hana za a ci. Wato jama'a, iyaye na da girma ba. Allah ya kula. Allah ya taimake mu. Malam ya ce ku lura da hadisin nan. Malam ya ce wa fi hadha hadith, a cikin wannan hadisin allazi rawahu al-Bukhari, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, ya qulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa law kana Jurayjun faqihan. Ku ji maganar nan. Annabi ya ce da Jurayju mai karatu ne, da Jurayju yana da fahimta, da Jurayju faqihi ne, la'alima anna ijabatahu walidatahu alzam, da ya fahimci cewa amsawarsa ga kiran mahaifiyarsa shi ya fi zama wajibi akan shi minister salihi fi salati, saboda ci gaba da sallar shi. Annabi ya fi sai. Wa min huna, malam ya ce daga nan ne ra'a al-fuqaha, malamai suka ga annal mar'a, cewa mutum idza kana fi salatin nafli, idan yana sallan nafila, wa nadahu ahadu walidayhi, sai ɗaya daga cikin iyayen shi ya kira shi, fa alaihi an yaqta salatahu, wajibi ne ya yanke sallan shi, wa yajibu, ko ya amsa masa. Ka ji ko? Wajibi ka yanke sallah ka amsa wa iyayenka in dai sallan nafila. Kana rakata da fajr, kana shafa'i da wutiri, kana sallan walha ko kana ka, kun gane? Babanka ya kira ka, wane? Ce na'am. Fita da gudu ka tafi, ba bukatan sai kai ba sai ka ji wancan assalamu alaikum ba, na'am ɗinka da ka faɗa ai sallar takari da. Kuma wannan shine daidai ya ala sunna, wannan shine sunna.
Farali ne fa.
Ina fata mun gani. A taƙaice wannan shi ne karatun mu na yau, da fata abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ya faɗa da abin da ake faɗi mana. Assalamu alaikum.